Jama'a, assalamu alaikum. Afmas TV channel tasha ce
wata za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta kamar haka:
Ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗarwa.
Na yarda na amince, zan kara zama. Na samu tauraruwa daga ita
Da kawo tallace-tallacen ku na kasuwanci, makaranta da kowane iri wanda kuke.
Domin tallata hajar ku ko tura sakonninku, ga nomba kamar haka: 08038655592. Sai kun zo.
Dan malam, na rantse da Allah, Hamisu da Rangai yan iskan yara ne. Na nuna ma ba su da mutunci. Wallahi tsakanina da su Allah ya isa, ba zan yafe musu ba.
Kai baka da hankali, kai baka da hankali. Uwata, ban ce uwarka ba, na ce kai baka da hankali. Ta yaya ne zaka ce Hamisu da Rangai yan iska tsinannu, Allah ya tsine musu? Ai wayannan yaran sai dai kawai a yi musu addu'a Allah ya shirye su.
Tsakaninka da su sai Allah ya shirye su. Tsakanina da su sai Allah ya ci uban su.
Kai ba za ka fahimta ba, ka
Ba za ban ce kaɗin ba. Na zo na ga ma magana, ba zan tsaya ɗin ba. Ba zan tsaya ɗin ba. Ga ma abu ka magana, ga magana banza, maganan wofi. Magana banza, ba zan tsaya ɗin ba, kuma wuce nan yi. Kuma wallahi kan da an same ka, ka tashi ka wuce ƙofar gidanku. Kuma banza, maganan wofi.
Ikon Allah, yaran ga na ce su zo su min shanyan masara a nan wurin, sun zo, ashe buhun ma suka zo suka jibge min nan. Ga masaran ma cikin gida, ba zan iya fitowa. Su ba gona ba. Wayannan yara Hamisu da Rangai, Hamisu da Rangai sun bi sun ishe ni a garin ga, amma ba yanda zan yi, Allah ne ya bani. Duk inda suka bi a nan ƙauyen hana sun je an sun mai da kansu ana ce musu jahilan ƙauye. An mai da su jahilan ƙauye, sai ɗibo min magana. Kai, haba, amma wurin ci tintin Rangai ɗin nan, kaga Rangai wajen ci, Allah dai ya sawaƙe. Kai, ni gashi ba zan iya ɗauko wanga masaran ba, ban san wa zan kira ba. To bari zan zama shanye buhun da ko Allah zai sa su dawo su zo su ɗan zuba masaran.
Yawwa, gashi can, gashi can.
Ya za ka yi? Allah ya baka yara, ya za ka yi da su? Babun ka je ka ce ma ka sai da su, zai yiwa.
Salamu alaikum, Malam Jatau. Salamu alaikum.
Malam Musa.
Salamu alaikum. Na kawo karan Rangai ne. Kullum yana zuwa kofan gidana, yana damu min yarinya Jummai. Bayan kuma Abdullahi Forin na zuwa wurinta, a wurin shi muke dan samun insani. To ba zai taɓa yiwuwa ne ya zo ya ja min matsala ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuma ba zai yiwu ba, sun addabi ko ina a gari. Za mu je mu gaya, zan nemi shawara a wurin mai gari akan mu kashe yaran nan a garin nan.
A kashe min yara? Wannan yaran da Allah ya bani, ba wai kasuwa na je na sai su ba, sai a ce za a kashe min yaran nan. Bayan maimakon Malam Musa a taya ni da addu'a, shine za a ce a kashe mu. Ina fa son yaran ga, Allah ne kawai jarabce ni da wannan abin da suke a wanga ƙauyen.
To gaskiya sun addabe mu, sun addabe mu, sun ishe mu. Kawai wannan shawarar da mu yanke kawai akan mu yi abu guda ɗaya. Wannan yana da kyau, ka ja mai Rangai kunni, ka ja mai kunni, ni zan yi tafiya ta.
To na gode, zan ja mishi kunni.
Yawwa.
Zan ja mishi.
Haba, ina ta magana Habibalo, shikenan sai ki share ni.
Eh, an share ka ɗin, dole ne sai na tsaya? Ni fa kaga tun da na bar ƙauyen nan, samarin ƙauyen nan duk tsani suke min.
Tsani kuma, Habibalo?
Malam, sunana Habiba, idan ba za ka iya cewa Habiba ba to ka kira ni da 'yar birni, ka ji ko?
Dan Allah ki haƙuri, wallahi ina.
Malam, dakata, Hamisu kake ko Rangai? Ni kaga tafiyata.
Habibalo, Habibalo, Habibalo. Ai ba komai, za mu haɗu ai. Ai nan ne wurin zaman mu.
Watakan Habibalo, tunda Allah ya mallaka min ke a matsayin 'yata, nake ji da ke a garin nan. Saboda ba ƙaramar gwagwarmaya muka sha da ni da mahaifiyarki ba. Har ta ban min wasiya kafin ta rasu. Ta ce, "Malam, ga 'yata nan, ga Habibalo nan amana." Shi isa saboda haka ma yanzu tunanin da nake, har yanzu tunanina bai bani in ƙara in sake wani aure ba. Kina ji ko? Saboda ta ban min wasiya a kai. Dalilin haka ne isa na ƙi ƙara aure har yanzu, saboda ina tunanin duk wacce na auro ba za ta iya riƙe min ke amana ba. Shi yasa kar ƙauyen nan ban ga wata bazawara ko budurwa da ta yi min a garin nan ba a ƙauyen nan.
Baba, budurwa kuma? Ina ma laifin ka ce bazawara.
A'a Habibalo, ni misali nake baki. Amma ko budurwa ce na samu, ai raya sunnan manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Ai annabi bai ce wai dan ka tsufa a wai bazawara ce zaka aura ba. Annabi da kansa ya auri Nana Aisha da matsakaicin shekaru. Kuma a lokacin ba ma girmanta i ba, haifanta i. Saboda abokin mahaifinta ne. Kin ga ai babu aibu a wannan abun ko? Saboda haka babu aibu a kan hakan.
Haka ne kuma baba, da dai ka samu mai irin shekarunka da zai fi.
Habibalo kenan, ba komai. Ya magana yaron nan da yake zuwa ɗan birni gurinki?
Baba, yana nan, yau ne zai kuma dawowa.
A to shikenan, yanzu ba komai. Yanzu bari in je in ƙarasa fada. Ana nan ana jira na saboda a ga fitowa ta. Bari in ƙarasa fada. Kin san magana Hamisu da Rangai? Hamisu da Rangai magana su ba a magana, ba a cewa komai. Bismillahir rahmanir
Wannan wai wani irin abu ne? Saboda yara na kawai kaɗai aka raina garin ga. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu zuwa malam.
Eh, wai yaran nan suka je suka nemi yaron Rangai, ya je yana neman yarinyan Malam Musa, wai ya zo yana ce mu wai zai kashe min yara. Wai zai kashe min yara, wai saboda Rangai ya je yana neman yarinyan shi, shine ya ce wai shi zai kashe. An gaya musu ba na son yaran ne.
Malam, kai ma ka san yaran nan da neman fitina suke, malam. Sai ka yi haƙuri, ai ba faɗa ya kamata ka yi ba. Sai ka gaya musu su taya ka da addu'a, malam. Kai ma ka san halin yaran nan, duk inda suka shiga sai an yi magana a kansu. Sai ka yi haƙuri, ai ba faɗa za ka yi ta yi ba.
To ai ba ni na ba kaina ba, Allah ne ya jarabce ni, ba kasuwa na je na siyo su ba.
To sai ka ba su haƙuri.
Kuma ina son yaran ga ayo.
To sai
Amma sai a zo a ce kawai mu wai za a kashe min yara. Wai za a kashe min yaran ga?
Yaran ne ai ga su ga kamar su, sai ka yi haƙuri.
Wai za a kashe min yara akan wani ma wata wai yarinya wani Malam Musa, wata ma kyamushashshiya da ta ni ban ma ga abin da ma wannan Rangan ma ya je ya gani a jikin wacce nan yarinyar ma ba. An gaya musu ba a san yaran ne dan kawai ana shiru kawai. Allah kawai ya bani yara kawai, ba za a taya mutum da addu'a ba kawai.